To duk lokacin da kaga girgijin ƙasa ya faru, scientifically Allah zai ba su dama su iya gano causes ɗin. Amma who is supposed to be the main cause of the natural calamity? It is He, the Almighty. Allah zai ba su dama a kimiyyance su iya gano kaza ya faru, kaza ya faru, waɗannan asbabu sunansu. Wa manil musabbibul asbab? Allah. Allah ne yake sabbabawa wannan, kuma ba su da wannan ilimin. Menene ke jawo musabbibul asbab, yusabbibul asbab, fatahduthul asbab? Ma'asillah, saban Allah. Kafirai ba su san wannan ba. Don haka malaman farko daga cikin salaf kamar su Abdullahi dan Abbas, ko da littafin Bulugul Marami ko karanta, al-Imam al-Baihaqi, Abubakar ibn Abi Shaiba sun ruwaito, in aka yi girgizar ƙasa jama'a, malaman farko suna yin sallah ne kamar yadda ake sallar kusufi. Ba dan komai ba, saboda girgizar ƙasa da kisfewar rana alamomi ne na saɓan Allah. Idan saɓan Allah ya kai matuƙa, to shikenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa rana ta kisfe ko wata ya kisfe ko kuma ambaliyar ruwa ta faru ko kuma a samu ƙasa sai ta girgiza. To wannan girgizan ƙasa da yake faruwa jama'a, Allah Maɗaukakin Sarki da ike ba azzalumi ba ne ga bayin shi, ba zai bar ƙasa kullum tana girgizawa tana tada hankalin bayi ba, sai sanya ainihin duwatsu manya-manya. Duk inda kake a duniya babu inda za a ce duk ƙasan nan babu dutse, babu wannan ƙasar. To waɗannan duwatsu jama'a, Allah ya sanya su ne suna daddanne ƙasa kattai girgidi, sai a lokacin da ya ba da izini duwatsun su ainihin gusa don ta girgiza, ya yi abin da ya so. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Sannan wassama'a bina'a, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halicci sama a matsayin gini, gini wanda yake wa huwa suquf, wato shine rufi wanda ya lulluɓe ainihin sama. Mala ya ce kama ƙala ta'ala fil ayatil ukhra, kamar yadda a cikin wata aya Allah ya ce waja'alna sama'a saqfan mahfuza, sama muka sanya ta wani rufi ne wanda ke kiyaye ku. Wa hum an ayatiha mu'riduna, amma kaico kafirai sun kangare game da ayoyin da ke ɗauke a cikin wannan ainihin wa'azi na halittar sama. Sannan wa anzala lahum minas sama'i, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da ruwa daga sama. To a nan da yake Ibnu Kathirin gogaggen malami ne akan tafsirin Alƙur'ani kuma ƙwararre ne akan kimiyya da fasaha, sai ya fassara me ake nufi da sama, sai ya ce wal muradu bihi sahabu hahuna, abin da ake nufi da sama a nan shine jido. Don haka ruwa da ake cewa daga sama ba sama sama sararin samaniya ba, a'a, me ake nufi da sama? Sama da halittu. In Allah ya so, kamar yadda ne muku alkawari a cikin kasusuwan da ne da na sanya musu karan bana maganin zoman bana, in Allah ya so zan zo in ba da darasi na musamman akan halittar ruwan sama da kuma daga ina ne ruwan sama yake zuba. Ina mai kallon haske da haskakawa ta Alkur'ani, sannan da kuma haskakawa ta kimiyya da fasaha. Idan ba ku manta ba, abin da ya faru a lokacin mun zo muna lacca ne dangane da bayanin sharrin waɗannan mutane da kuke ce musu 'yan Boko Haram, waɗanda ni da kunne na na ji shugabansu madugunsu yana cewa wai daga cikin dalilan da yasa suka ce boko kafirci ne saboda a cikin karatun boko an ce ba daga sama Allah yake ruwa ba, daga jido ne. To ai Ƙur'ani ne ya faɗi. Don haka sama da ya faɗi a nan, a wani wuri kuma ya faɗi daga jido, dole ne a tsaya a dubi mecece ma'anar kenan. In Allah ya so za mu kawo wannan. Wato akwai matsala jama'a, dole ne malamanmu na Arabiya sai sun tafi tare da tunani da kuma haske na wannan ilimi na zamani, domin shi ilimin ya bayyana ne a wannan zamanin, amma shi Ƙur'anin ne ya zo da shi. Don haka wani babban malami ya littafi ya sanya mishi Allahu ya tajalla li ilmil hadith. Allah yana yaye sciences. Dama waɗannan abubuwan suna nan a Ƙur'ani, Ƙur'anin kuma yana nan, ba wai daga baya ne su, amma daga baya ne lokaci ne yayi ga Allah ya bayyana, amma dama akwai su.
Saboda haka, insha Allahu ta'ala, zan zo mana da cikakkiyar ƙididdiga bayan duk mun gama wannan karatu dangane da yaya ruwan sama yake sauka a bisa hasken Ƙur'ani. Zaka ji daga teku ne da iska. Ƙur'ani ne ya faɗi kafin malaman kimiyya su faɗi fa. Su fa malaman kimiyya suna shiga ne su ƙarƙar ƙwaƙwalwarsu su gano abu, sai sun gano shi da ƙyar, ana ta murna, ana celebration bayan an kashe dalolin kuɗi. Sai ka ji rabin aya ya gama da wannan scientific findings din for 1400 years back. Kuɗi suka kashe, maƙudan dalolin kuɗaɗe, aka tafi bincike dangane da duniyar wata. Da suka je, ba abin da suka gano a wannan lokacin sai cewa a cikin bincikensu sun gano cewa wata ya taɓa tsagewa, rabi ya tsaya a sama, rabi ya sauko ƙasa. Iya abin da suka gano kenan. Wannan karatun da wannan scientific findings din suna nan a cikin Alkur'ani. Allah yake cewa iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, tashin duniya ya kusa, har wata ya tsage. Hadisi sahihi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Musnadul Imami Ahmad cewa rabin yana sama, rabi kuma sai ya sauka akan dutsen Abu Qu'aisin a nan Makka. Amma miliyan nawa suka kashe sannan suka gano? Sannan archaeologist, tashar Discovery Channel ta zo ta ruwaito cewa sun gano, wato malamai masu tone-tonen ramuka da ƙasa da tarihi kaza, sun gano wani gari wanda yashi ne ya zo ya ainihin turbuɗe garin. Kuma sun gano duk littattafan duniya da littattafan tarihi da duk wasu archaeologists masu binciken sararin ƙasa da kwakule-kwakule, ba wanda ya taɓa kawo tarihin garin sai Alƙur'ani. Allahu akbar. Wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat al qurunu qabli wa huma yasta kaza kaza, gashi.